Alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 7. Wani irin tsawa ya daka mata, "Tashi ki wuce cikin gida." Cikin tsoro da firgici ta miƙe ta yadda ledan da ke hannunta ta wuce cikin gida a guje. Dan tunda take da Baffa ba ta taɓa ganin ran shi ya ɓaci har haka ba. Idon Baffa ne ya sauka akan ledojin kaza da yogurt ɗin da suke zube a ƙasan. Wani irin haushi da takaici ne ya ƙara turnike shi. Magana ya fara yi kamar haka, "Ki yi haƙuri Kaltum, ban sauke nauyin da Allah ya ɗora min akan Aisha ba. Ki yafe min Kaltum, laifina ne, ban tsaya na kula da shige da ficen da Aisha take yi ba. Kar ki ga laifina, na yadda da ita ne sosai, shi yasa nake amincewa da maganganun da mutan unguwa suke yi." Share ƙwallon da ya zubo masa yayi, ya ci gaba da faɗin, "Insha Allah, na miki alƙawari daga yau zan gyara, daga yau ba zan ƙara barin Aisha ta fito ƙofar gida ba, har sai na nemi wanda ya dace da ita na yi mata aure." Yana kaiwa ne ya miƙe ya ɗauki buta ya shiga yin arwalla don magariba ya gabato, kasancewar shi ne limamin unguwarsu. Arwala ya yi yana gamawa ya wuce masallaci. Inna Jummai ce zaune a tsakar gida, ga wani irin yunwa da take ji, gashi kuma har yanzu Aisha bata dawo daga Islamiyya ba. Tana zaune ta ga Aisha ta shiga cikin gidan a guje, bata tsaya tsakar gida ba ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta ja ƙofar ta rufe da sakata. Cikin mamaki Inna ta miƙe ta ƙarasa bakin ƙofar, ta tura ta ji ta a rufe. Jiyowa ta ta nufi ƙofar gida, babu ko mayafi, tana leƙa ta hango Baffa zaune sai magana yake yi shi kaɗai. A nan ne ta fahimci cewa Baffa ya gane abin da Aisha take aikatawa kenan. Har ta juya za ta koma ciki sai ta hango kaza da ya yashi a ƙasa. Wani irin yawu ta haɗiye a lokacin da idanunta suka sauka a kansu. Ganin Baffa ya ɗau buta zai yi arwala ne ya sa ta laɓewa a bayan ƙofar gidan. Sai da ya gama arwala ya tashi ya nufi masallaci, tana ganin tafiyarsa ta fito daga bayan ƙofar ta ƙarasa wajen ta tattara kayan da sauri ta nufi cikin gida da su. Bata tsaya ko ina ba sai ban ɗaki. Tana shiga ta zauna akan wani dutse da suke yin wanka, sannan ta buɗe ledan ta shiga cin kaza da sauri da sauri har tana ƙwarewa. Sai da ta cinye kaza biyu ta shanye yogurt ɗaya, sannan ta miƙe da sauri ta bar ban ɗakin. Ta nufi ɗakin su ta je ta ɗaga buhun kayanta ta saka sauran abincin a ciki, sannan ta miƙe ta fita tsakar gida. Ta ɗau buta ta shiga yin arwalla, ta nufi ɗaki domin yin sallah. Tana cikin sallah Baffa ya shigo ɗakin. Bayan kwana 3, tun ranar da Baffana ya gani tare da Muhammad ban sake fitowa ko ƙofar gida ba, dan na san halin Baffana, sarai in yayi fushi kafin ya sauka sai an sha wahala. Da a ce mammina tana raye ma da sauƙi, don ita kaɗai ke iya rarrashinsa ya kuma haƙura. A kwana ukun nan da na yi ban fita ba, duk na rame, hancina ya ƙara fitowa sosai. Ba don komai yasa na rame ba, sai don rashin abinci mai daɗi da Muhammad ya saba kawo min ina ci. Ɓangaren Muhammad kuwa, wato angon Bahijja, tun ranar da ya bar unguwar su Aisha bai ƙara samun ta a waya ba, duk ya bi ya damu. Bahijja kuwa kullum sai ta tambaye shi me yake damun shi, amma ansa ɗaya babu, ansan da yake bata kullum kenan. Ɓangare guda kuma tana jin daɗi sosai ta yadda baya fita kwana biyun nan yana gida, dan bai taɓa zama baya fita sai wannan lokacin. Yanzu ma dai zaune take kusa da shi tana tambayar sa, "Wai baby me yake damun ka ne da ba za ka iya gaya min ba? Ka sani ni fa matarka ce, bai kamata ka dinga iya ɓoye min damuwarka ba." Bai ba ta ansa ba sai ma abin da ya saba faɗa mata in ta mai tambayar. Wani irin ture shi ta yi ta miƙe ta bar ɗakin, shi na miƙewa ya yi ya ɗauki ki ya sauka, ya ganta zaune falo, ya wuce ta ya fita, ta bi shi da kallo. Tashi ta yi ta koma ɗaki, windo ta leƙa ta hango shi, yayi ya shiga mota ya bar gida. Sai da ya bar gidan sannan ta saki labulen ta koma ciki ta zauna kan gado. Wani irin kuka ta fashe da shi. "Wannan wace irin rayuwa ce? Me yasa kake min haka Muhammad? Me yasa ba za ka faɗa min damuwarka ba mu magance shi?" Bata ƙarasa maganar take yi ba, ta ji zuciyarta na tashi, wani irin amai ne ya taso mata. Ta miƙe da sauri ta wuce toilet. Tana shiga ta dinga kwarara amai, sai da ta gama sannan ta wanke bakinta ta dawo ɗakin ta ta hau gado ta kwanta. Babu ɓata lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Muhammad kuwa yana fita ya shiga motar sai ya ja ya bar gidan. Sai da ya hau titi sannan ya ɗau wayar sai ya danna mata kira yana addu'a Allah ya sa ya same ta a waya, Allah kuma ya sa lafiya. Wani irin ajiyar zuciya ya soke lokacin da ya ji namba ɗinta ta shiga. Zaune nake sai faman tunani nake da kuma irin hukuncin da baffana zai ɗauka a kaina. Sai na ji wayata da ban daɗe da kunna ta ba ta fara ringin. Don tun ranar da baffana ya kama ni da Muhammad a mota na kashe wayan kuma ban ƙara bi ta kanta ba sai yau. Ɗagawa na kara a kunne ba tare da na yi magana ba. Ajiyar zuciya Muhammad ya ƙara saukewa sannan ya fara magana kamar haka. "Baby lafiya ko kwana biyu wayarki a kashe?" Fashe masa na yi da kuka. "Subhanallah, dan Allah ki daina wannan kukan, ki tsaya ki min bayanin abin da ya faru." "Baby baffana ya ga mu tare ranar a cikin mota, ya ga lokacin da kake kissing ɗina Muhammad, na shiga uku."
Ban san wani irin hukunci baffana zai yanke a kaina ba. Wallahi na san ba zai bar ni haka ba, ƙila ma ya ce zai min auren dole. Sorry my baby, laifina ne, ni na ja miki komai. Amma insha Allah na san me abun yi, ke dai ki bani nan zuwa gobe. To shikenan, amma me za ka yi? Kar ki damu, zan faɗa miki, ke dai kawai ki kwantar da hankalinki. Shikenan, tunda ka ce haka ni bari na barka kar baffana ya shigo ya same ni ina waya da kai laifina ya ƙaru. Shikenan, sai gobe zan kira ki wajen ƙarfe 10 na safe haka. Shikenan, Allah ya kai mu. Amin ya ansa sannan ya kashe waya. Ajiyar zuciya ya sauke a lokacin da ya kashe wayan sannan ya ja motarsa ya wuce wajen aiki don kwana 2 bai je ba. Inna Jummai da Baffa ne zaune a cikin ɗaki. Inna Jummai ce ta kalli Baffa ta ce, "Wai Baffa Aisha, me yake damun ka kwana biyun nan ne?" Wani irin kallon takaici Baffa ya wa Inna Jummai sannan ya fara magana kamar haka. "Aure zan yi wa Aisha don na ga aure take so." "Aure fa kace?" "Eh aure, haba nawa Aisha take da har za a mata aure yanzu? Kike ga Aisha bata yi girman aure ba, amma ni da na ga abin da ta yi ita da wani yaro a cikin mota, na san ta yi girma. Don haka ya zama dole na nemo mata mijin aure." Yana kaiwa na ya miƙe ya bakin ƙofa da niyyar barin ɗakin, sai ya ji Inna Jummai na magana. "Babban Aisha, zan ɗan je barka a maƙota, ba zan daɗe ba zan dawo." Jiyowa Baffa ya yi yana tambayar ta waye ya haihu. Sosa ƙiya ta yi kana ta ce, "Fadima ce ta haihu." "Wace Fadima kuma? Haba, me yasa kake min haka ne? Yanzu dan Allah zan je unguwa ma sai an tsaya an mun tambayoyi kafin na tafi? Ni kaga, bari na shirya na je na nemo, na dawo, na ɗora mana abinci." Tana kaiwa nan ta shiga canza yagaggiyar zaninta. Ta ɗaura wani zani na atamfa, ta saka hijabi. Baffa kan kawai kai kawai ya girgiza sannan ya bar ɗakin. Inna Jummai kuwa tana ganin ficewar Baffa ta je ta buɗe ƙasan wani akwatinta da duk ya lalace. Ta ɗauko wata 'yar ƙaramin jaka ta buɗe ta ɗauki kuɗin da Aisha take bata wani lokaci take tarawa, ta mai da sauran ta rufe a jaka sannan ta bar ɗakin. Tana fita bata samu Baffa a waje ba, don haka ta wuce. A ɓangaren Janaral Kabir kuwa, shiryawa ya yi a cikin kakinsu na sojoji, sannan ya miƙa hannu ya ɗauki takalminsa shi ma dai na sojojin ne. Ya zauna gefen gado ya ɗauri ɗaya takalmin ya zura fararen ƙafafuwansa a ciki. Ya ɗauki igiyan takalmin sannan ya ɗauki ɗayan ma ya saka. Yana shirin miƙewa ya ji ɗaya daga cikin wayoyinsa na ringin. Ɗagawa ya ce, "Hello?" Ta can ɓangaren aka amsa masa da cewa, "Oga, komai ya kammala, kai kaɗai muke jira." Lanshe ido ya buɗe su sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Okay," sannan ya kashe wayan. Miƙewa ya nufi ɓangaren mahaifiyarsa. Yana zuwa bakin ƙofar ya turo ya shiga. Babu kowa a falon sai AC da ke ta aiki. Ƙarasowa ya zauna sannan ya ɗau ɗaya daga cikin wayoyinsa ya kira mahaifiyarsa. Tana ɗagawa ya ce, "Mama, gani na zo ina falo." Kafin mama ta yi magana ya kashe waya. Mama kuwa da ke zaune a kan tsadaddan gadonta mai masifar kyau da tsada, ta bi wayan da kallo a lokacin da Kabir ya kashe. Baba Baɗo, Allah ya nuna min ranar da zaka canza halinka," ta faɗa haɗe da miƙewa ta nufi ƙofar fita ta buɗe ɗakin ta fita. Tana cikin saukowa ta gan shi zaune ya yi shiru, kallon ɗan nata take har ta ƙarasa saukowa. Ɗagowa ya a lokacin da ta shigo falon sannan ya zame daga kan kujerar da yake a kai ya sauka ƙasa ya shiga gaishe da mama. "Ina wuni?" Zama mama ta yi tana ansa gaisuwarsa, "Lafiya lau." Shiru ne ya biyo baya na 'yan sakwanni. Jin shirun da ya yi mama bata ce komai ba ne ya sa shi ɗagowa ya ga shi take kallo. Sun koyar da kanshi ya ƙasa yana haɗe da sosa ƙeya. Mama kuwa ganin da ta yi ba zai buɗe baki ya yi magana ba ne ya sa ta faɗin, "Baba Baɗo, gobe ne kwanakin da na ɗibar maka na nemo matar da za ka aura za ta cika, amma na ji shiru baka ce komai ba." "Ki yi haƙuri mama, ban samu ba ni kwata-kwata, ban ma fita ba ballantana na samu," ya faɗa da iyakar gaskiyarsa don shi kwata-kwata bai iya ƙarya ba. "Shi kenan, na baka nan zuwa gobe ka nemo, tunda na san yanzu fita za ka yi, kuma na san wuyanka ka fita, kana fita za ka samu masu son ka rututu." Ya tsani fuska ya yi sannan ya ce, "Ni gaskiya ba zan auri macen da take tallan kanta ba, amma na yi maki alƙawari in na fita yanzu in har na ga wacce ta kwanta min a rai zan faɗa miki." Yana kaiwa nan ya miƙe ya yi hanyar fita. Har ya kai bakin ƙofa sannan ta tsinka muryar shi mai daɗin amo yana faɗin, "Sai na dawo, ki yi min addu'a." Yana kaiwa nan ya ƙarasa fita. "Allah ya tsare ya kuma baka matar aure." Sojojin da suke jiran shi tun ɗazu suna ganin shi suka miƙe, suka shiga sara mai haɗe da ƙamewa a wurin. Kai tsaye inda motar da ya fi kyau a wajen ya nufa, cikin hanzari suka ƙarasa wajen. Ɗaya daga cikin sojojin da suke basa tsaro ne ya buɗe masa mota ya shiga, suka rufe masa.
Ganin da suka yi ogan nasu ya shiga mota ne yasa su ma saurin ƙarasawa inda motocinsu suke. Suka shiga. Mota biyu ne a gaba, sai motar Janar Kabir a tsakiya, sai wasu motoci guda biyu a baya. A taƙaice dai mota biyar suka fita da shi. Wannan ɗin ma Janar ɗin ne baya son rakiya, shi yasa aka ɗau masu rakiya mota huɗu. Sai da suka hau titi sannan direba ya tambaye shi, "Oga, ina muka nufa?" Gaya, ya ba shi ansa. Can nesa da wajen ta cewa mai mashin ya sauke ta, sannan ta shiga takawa da ƙafarta ta nufi cikin dajin. Wata ƙaramin bukka na ga ta nufa, dai in ka ga bukkan ba za ka taɓa tunanin cewa mutum zai iya shiga ciki ba, saboda tsaban ƙanƙantarsa, don ba ɗan ƙarami ne sosai. Bakin bukkar ta zauna sannan ta shiga ƙwallawa boka kira. "Yazu, Yazu!" Wani irin guguwa ne ya taso wanda kwata-kwata mutum ba zai ga gaban shi ba, ba zai ga bayan shi ba. Sai daga baya kuma guguwan ya tsagaita, sai ga wani ɗan ƙaramin mutum kamar wada ya bayyana a gabanta. Wani irin muni ne da shi, don in ka gan shi za ka ɗauka aljani ne ba mutum ba. Wani irin dariya ya sheƙe da shi. "Dama na san za ki zo yau. Wallahi ran Yazu ya daɗe, aljani jikan aljani. Su aljanu iyayenka su ƙara maka basira da lafiya." Shi ne kirarin da Inna Jummai take yi wa Yazu kenan. Wata dariya ya fashe da ita. "Baƙuwar Yazu, na san abin da yake tafe da ke, amma ki ƙara min bayani sosai ta yanda sauran ƙannena aljanu za su iya ji su ma."